الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 17 ga watan Rajab, shekara ta 1445, haka ne? Wanda ya zo 28 ga watan 1, 2024, a cikin wannan gari na Jega, a wannan jiha ta Kebbi. Abubuwan alheri sun kawo mu, kuma gashi mun kawo malaminmu ziyara, Sheikh wa Sheikh Imam Bashir
Muhammad Daji.
Muhammad Ta Jega, Kebbi, Najeriya. Dama malam yana cikin malaman da nake ƙauna saboda mutum ne mai gaskiya. Komai nasa kawai a yi ta kare nan kawai, ba wani ɓoye-ɓoye da sauransu. Saboda haka shi yasa na gaya wa shi ɗan jami'a Honorable Mansur cewa duk sanda Allah ya sa na zo garin nan, cikin malaman da zan ziyarta akwai Sheikh Bashir, Sheikh Imam Bashir. Kuma gashi Allah ya cika buri, mun zo yanzu nan bayan mun gama kaddamar da foundation ɗinsa wanda ya shirya zai aurar da ɗaruruwan ma'aurata, maza da mata. Amma ya ce shi ba za a fara ba sai an ba su ilimin karatu, sai an bi matakai na kasan ma meye aure, me yasa ake aure, me manufofin yin aure, me hikimomin yin aure, me hukuncin yin aure, me fa'idodin yin aure, wani nauyi yake hawa kan wanda ya aure, wani nauyi ya hau kan wacce aka aura, ya ake zama uba, ya ake zama uwa, wani nauyi ne akan uba, wani nauyi ne akan uwa. Sannan kuma sana'arka, asalinka, lafiyarka, halayenka, ɗabi'unka, a ciki haddacin moriyar koyar da tauhidi ga amare da angwaye, da kuma koyar da ibada da makarimul akhlaq, hadda azkar. Da haka wannan tsari nasa ya zama wani daban, kuma wannan tsari ne mai kyau. Don haka Honorable Mansur dan jami'a, muna maka fatan alheri, Allah sa ka dore akan waɗannan abubuwan. Kuma duk mutumin da yake tare da malamai, to insha Allah zai ta samun shawarwari iri-iri daban-daban da za su bunƙasa kasuwancinsa da kuma harkar da yake yi na siyasa da kuma harkar da yake yi na mu'amala da jama'a da taimaka marayu da masu ƙaramin ƙarfi da koyar da sana'o'i. Ni duk mutumin da zai yi abu biyu, to ni ina tare da shi. Duk wanda zai taimaka wa ilimi da wanda zai taimaka wa sana'a, saboda babban matsalar mu shine talauci da jahilci. Shi kuma talauci da jahilci ba abin da baya haifarwa. Talaucin da kuke ganin sa ɗin nan ba ƙaramin musifa ba ne. Shi yasa ya ce Allahumma na'udzu bika minal kufri wal faqri. Sannan rashin ilimi ɗin nan ba ƙaramin musifa ba ne. So da in ka zo da ilimi, ka ɗora mutane akan ilimi, ka koya musu sana'a, to ka ba su kifi su ci kifi. An ce da ka ba mutum kifi gashashe, ƙara ka koya masa kamun kifi. Domin ka koya masa sana'a, ka koya masa kamun kifi ne, ma'ana ya je ya kamo da kansa, ya zo ya gasa da kansa. Amma idan kana ba mutum dafaffe, to kashe masa zuciya za ka yi. Ba zai tashi ya nema ba, ba zai tashi ya kwazo ba, ba zai tashi ya dage ba, ba zai tashi ya yi na kansa ba. Su da ka gina mutane su yi ilimi, a koya musu sana'a, babban tushe ne. Da haka shi yasa wannan yasa muka yanke duk abin da muke yi muka zo domin mu ƙarfafa masa gwiwa akan wannan aiki, kuma Allah ya bashi nasara. Sannan na biyu, muka wuce can wato cikin Kabi, inda shi ma mai girma gwamna da foundation ɗin matarsa suka gabatar da auren angwaye da amare guda 300. Guda 300. Yau muka sa angwaye 300 da amare 300 a lalle.
Kuma an yi musu gwaggwaban wa'azi, an musu gwaggwaban kyaututtuka. Mun ga amaran na mun musu nasiha, mun ga angwaye na mun musu nasiha, kuma an musu kaɓaki da tagomashi da goma ta arziki. Muna fata Allah ya sa a tare. Kuma mun wa amare nasiha akan su riƙe aure da kyau, mun yi wa angwaye nasiha akan su riƙe aure da kyau, kuma mun yi fata cewa wannan aure ya ɗore, a samu 'ya'ya masu albarka. Da wannan rana, kamar yadda Shek ya gaya mana, yau yake gabatar da darasi akan littafin Usulul Fiqh. Ni zan dan mana darasi na minti 10 akan usulul fiqh, amma ba littafin zan duba ba tukunna, don malam ya dora akan darasinsa da ya saba. Wato shi amfanin wannan ilimin na usulul fiqh, amfaninsa shine ba sai wanda zai yi karatun addini ba, kamata ko wanda zai karanta geography ko physics a koya masa usulul fiqh, wanda zai yi likitanci a koya masa usulul fiqh, wanda zai yi duk wata rayuwa da za ka yi a matsayinka na musulmi, ya kamata ka iya wannan fannin da malam yake koyarwa. Domin ci kai usulul fiqh, da Hausa sai mu ce tushen fiqihu. To amma kalman tushe a Larabci tana nufin al'aslu shine ma yubna alaihi ghairuhu, wal far'u ma yubna ala ghairihi. Tushe shine abin da ake yin gini a kai. Shi yasa waɗannan ƙarafunan da suka riƙe wannan rumfar ta masallaci ana kiransu tushe. In za ka yi foundation, za ka yi gini, wannan foundation da kai ana kiransa wato tushe, saboda abin da aka gina wani abu a kansa shine tushe. Ma'ana ba a gina fikihu sai akan tushe. Fikihu kuma ana masa fassara guda uku: ana cewa faƙaha, ana cewa faƙiha, ana cewa faƙuha. Saboda Allah ya kasa jahilai iri uku Alƙur'ani, ya ce walakinna aktharan nas la ya'lamun. Ruwan ce walakinna aktharan nas la yafqahun. Ruwan ce walakinna aktharan nas la ya'qilun. La ya'lamuna, la yafqahuna, la ya'qiluna. To wanda bai je makaranta ba kwata-kwata, shi yana ƙarƙashin la ya'lamuna. Wanda ya je yayi karatu bai fahimci karatun ba, yana cikin la yafqahuna. Wanda ya karatun ya fahimta bai aiki da shi ba, yana cikin la ya'qiluna. Da haka ko ka fada cikin la ya'lamuna in baka karatu, in kai karatun baka gane ba ka fada cikin la yafqahuna, in kai karatu ka gane baka yi aiki da shi ba ka koma cikin la ya'qiluna. Saboda haka usulul fiqhi, fiqhu shine al-fahm, ma'rifatul ahkam ash-shar'iyyatul amaliyya bi adillatiha tafsiliyya, sanin hukunce hukuncen shari'a, ma'rifatul ahkam ash-shar'iyyatul amaliyya bi adillatiha tafsiliyya. Amfanin wannan ilimi shine duk abin da zai koya maka basira ne, ya wayan maka da kai. Akwai wasu ƙa'idoji da ake kiransu al-masalih wal mafasid, duk da sun fi faɗuwa cin alƙawa'idul fiqhiyya, cewa duk abin da za ka yi a duniya, ha a harkar zaɓen nan mun ɗabbaka wannan ƙa'idar, kuma a usulul fiqh muka koye ta, cewa akwai mai kyau, akwai mafi kyau, akwai sharri, akwai mafi sharri. To shi sharri yana da layi uku, alheri ma yana da layi uku. Akwai alheri ɗaya ƙwallon ƙwaltallin tal. Yanzu sallar da muka yi ta magariba alheri ce, ko ba wani abu da ya ci karo da ita, ba wani abu da sallar magariba za ta zo a fasa yin ta saboda shi. Kun ga ta zamo ake kiransa almaslahatul mufrada, abin kirki da Allah ya sa a yi ƙwaya ɗaya, babu wani abu da ya ci karo da shi. Sannan na biyu, akwai maslaha guda biyu sai su haɗu, yadda in kai ɗaya ba za ka samu damar yin ɗayan ba, in kai ɗaya ba za ka samu damar yin ɗayan ba. To irin waɗannan masala abin kirki ne haɗu guda biyu, sai dai ka zaɓi ɗaya. Misali, babarka ta ce, "Wane, zo ina kiranka," kai kuma za ka tada nafila. Yanzu da ka je ka amsa kiran babanka da ka ci gaba da nafila, wanne ya fi? Kai nafila kuka amsa kiran babanka? Saboda me? To girman sallafa.
Sallah ce kuma nafila. Nafila ce ba farilla ba. To sai ka tada farilla, ka shiga farilla kenan, ka ce Allahu akbar, sai babanka ya ce wane, za ka amsa ko ba ka amsa ba? Me yasa ba ka amsa ba? To da ka shiga farilla. Ashe farilla ta fi ƙarfin biyayya ga iyaye, sannan biyayya ga iyaye ta fi ƙarfin nafila. Shine iza tazahamatul masalih quddima a'laha wa iza tazahamatul mafasid quddima akhaffaha. Sai kuma alheri guda biyu suka haɗu, za ka iya yin biyun a lokaci guda ba su ci karo ba. Kamar me? Ina ne alheri biyu yake haɗuwa duk za a iya yin biyun? Abin kirki za ka yi guda biyu ba tare da su ci karo ɗaya ya rushe ɗaya ba. Kai ne baka yi raka'atul fajar ba, sai ka zo masallaci kuma akwai tahiyatul masjidi, sai ka yi raka'a biyu da niyyar ita ce raka'atul fajar kuma ita ce tahiyatul masjidi, saboda ba su ci karo ba kuma kala ɗaya ne, iri ɗaya ne, sun shige wa juna, sai a yi musu niyya guda ɗaya. To haka na akwai lokacin da sharri zai zo ƙwaya ɗaya ne kawai a guje shi. Akwai lokacin da sharri za su zo maka guda biyu, ba yadda za ka yi da su sai ka yi ɗaya, to sai ka ɗauki mafi sauƙi. Akwai lokacin da kuma sharrin za su zo guda biyu daban-daban, za ka iya kauce musu sai ka kauce musu. To kuma lokacin da za ka samu abu uku, za ka samu abu uku: alheri tsantsa da sharri tsantsa, da alheri mafi rinjaye da sharri mafi rinjaye. To sai aka samu abu uku: ɗaya sharri ne tsantsa, ɗaya alheri ne tsantsa, ɗayan kuma a haɗe yake da ɗan sharri da ɗan alheri. A cikin uku nawa ne za a gabatar? Ga alheri tsantsa, ga sharri tsantsa, ga kuma alheri cakuɗe da sharri, wanne za a ɗauka? To sai aka ɗauki alheri tsantsa, sai zama shaura sharri tsantsa da kuma sharri mafi rinjaye. Wanne za a ɗauka? Wannan sharri ne tsantsa, wannan kuma sharri ne amma akwai ɗan alheri, da baƙi ƙirin da baƙi-baƙi. To sai malamai suka ce kamar jirgin ruwa ne ya tafi kan ruwa, sai da ya je tsakiyar ruwa sai aka ga yana tambal-tambal zai nitse. Sai aka tambayi direban, me yake faruwa? Ya ce wallahi nauyi ne ya masa yawa, kamata ya mu ɗauko mutum 70 sai muka ɗauko 100, da haka yanzu ta rage muku, ko a tunkuɗa mutum 30 cikin ruwa 70 su haye, ko kuma kowa ya haƙura a nutse gaba ɗaya. To sai mutanen nan 100 suka yi shawara, to yanzu ya za yi? So suka ce a yi ƙuri'a, a yi ƙuri'a, ruwa jirgi, in ka ɗauko ruwa sai a wullaka, in ka ɗauko jirgi sai a bakka, da haka ne za a fidda 30 ɗin. Wasu ka ce a duba jahilai mana, sai a interview na karatu, mara karatu mai amfaninsa sai a cilla shi. Wasu ka ce a'a, a duba masu nauyi, a awon nauyi, wanda aka tabbatar nauyinsa ya cike abin da abin nan, saboda haka mai nauyi da mai kiba su sai a cilla su. Wasu ka ce a duba tsofaffi, ba su suka kusa mutuwa ba. Sai a ce to kai baba, kaga wannan yaro ne, akwai ƙuruciya, akwai kaza, kai ko baba ka ci duniya da yawa, da haka baba bismillah a ruwa. To suka ce shine irtikabu akafu dararain, za ta zahamatul masalih quddima a'laha wa idza tazahamatul mafasid quddima akhaffaha. Idan sharri da sharri ya haɗu, a kauce wa mafi girma aikata ƙarami. Idan alheri da alheri suka haɗu, to a ɗauki wanda alherin da ya fi rinjaye, a ɗauki alheri a watsar da ƙaramin. To sannan kuma idan ɓarna da abin kirki suka haɗu, to nan sai a rinjayar da kauce ma ɓarnar. Dar'ul mafasid muqaddamun ala jalbul masalih. Tunkuɗe musifa ya fi jawo Ya fi jawo alkhairi. Shi za ka ga a musulunci duk abin da zai sa ɗan adam ya azabtu ko ya tsanantu ko ya shiga wata babban musifa, sai Allah ce ya masa sauƙi. Mu ɗauki sallah. Sallah tana da hali huɗu. Akwai halin lafiya, lafiyar kalau, baka cin kowace matsala, kamar yadda muke yanzu muka tashi muka yi sallah cikakkiya raka'a uku. Sannan akwai salatu ahlul azar, baka da lafiya, sallah ka sai ta canza. Kana halin tafiya, sallah ka sai ta canza. Ana halin tsoro da yaƙi, sallah sai ta canza. Za mai Akhdari ya ce ana sallah a tsaye, idan ba za a iya ba sai a jingina, idan ba za a iya ba sai a zauna, in ba za a iya ba sai a jingina, in ba za a iya ba sai a koma kwanciya. Hali bakwai kenan. Hali huɗu ana yin su a bisa tartibi, hali uku kuma an baka zaɓi. Kai sallah a tsaye haka ba tare da ka riƙe sanda ko ka jingina a garu ko ka riƙe dirka ba, amma sai kaga kana juwa za ka faɗi, to sai ka riƙe wani abu saboda yanzu baka da lafiyar da za ka iya tsayawa. Sai kaga hakan ma za ka faɗi, to sai ka zauna. Ka ji haɗin ma kana juwa, sai ka jingina. Ka ji ba za ka iya ba, sai ka kwanta kai sallah a kwance, ko a kwiɓinka na dama ko a kwiɓinka na hagu, ko ka yi rigingine, ko kuma sai yadda likita ya gaya maka. Zuciyar ma har a zuciya ake sallah. Ana filin daga ana yaƙi, sai a rabu biyu, waɗannan suna sallah, waɗannan suna tsare maƙiya. In waɗannan suka yi raka'a ɗaya, sai su koma filin daga. Waɗannan suka yi raka'a ɗaya, su kuma sai su kira waɗancan, sai su zo a cike raka'a ɗaya da su, sai su karɓi makamin su kuma waɗannan su a raka'a ɗaya da su. Haka ake caccanza sallah a lokacin yaƙi. Wannan duk larura ce ta jawo haka. In ka dawo kan azumi, sai ka ga Allah ta'ala ya ce faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhra. Allah ya la'akari da marasa lafiya da masu larura a lokacin azumi. Sai da malamai suka fitar da matsala 12 akan mutumin da ya tsinci kansa a Ramadana yana da larura. Suka ce akwai wanda zai sha azumi ya rama, akwai wanda zai sha azumi ya ciyar, akwai wanda zai sha azumi ba zai ciyar ba, ba zai rama ba, akwai wanda asalan ma ba zai azumi ba ko ba zai rama ba. Suka ce su 12 ne. Hudu daga ciki mata ne. Macen da jinin al'ada ya zo mata tana azumi, ba za ta ci gaba da azumi ba, ba za ta yi azumi tana al'ada ba. In ta samu wato ainihin lafiya sai ta rama. Macen da ta haihu tana zubar da jinin biki, ba za ta yi azumi ba. Idan azumi ya wuce ta samu lafiya, sai ta rama. Macen da take shayarwa, in ɗanta yana shan mama, ba ta samun dama ta yi azumi saboda ƙarancin mama in tana azumi, sai ta ci gaba da shayar da ɗanta, ta ci abinci, daga baya sai ta rama. Macen da wato ainihin tana da ciki, cikin yayi nauyi, ta ga in ta yi azumi ɗan zai sha wahala, ita ma za ta sha wahala, aka ce ta sauke azumin saboda ɗan cikin ta, tausayin Allah ga ɗan ciki. Ta sauke azumin, in ta haihu lafiya, ta samu lafiya, sai ta rama. Kun ga an samu mata nawa? Hudu. To sai kuma mara lafiya da matafiyi, wanda rashin lafiya ya sa likita ya ce lalle ya sha magani, ko lalle sai an masa operation, ko lalle ba zai iya azumi ba, to sai ya aji azumin saboda rashin lafiya, in ya warke sai irama. Matafi yana halin tafiya, ko a mota ko a jirgi ko a babur ko a ainihin kan jaki ko doki ko alfadari, zai yi doguwar tafiya, shi ma an ce ya sha azumi, daga baya sai ya rama. An samu nawa kenan? An samu shida. An samu shida ko? Sai tsoho da tsohuwa, a wannan abu tsayin na bakwai yake, wanda ya tsufa shekarunsa sun kai ba zai iya azumi ba, sai ya dinga cewa bakacin azumin ba sai ya yi azumi ba. Sannan akwai mahaukaci da yaro. Nawa kenan? Mahaukaci, yaro, tara kenan, an samu tara. Mahaukaci da kuma yaro. Shi mahaukaci shine wanda ya haukaci, in ma ka ce azumin bai sai da zai yi shi ba. Shi kuma yaro wanda shekarunsa ba su kai ya fara ba, wancan kuma shekarun sun kai ya fara amma ba shi da hankali. Kuma shari'a ba ta ɗora maka alƙalami sai ka zamo aƙilun baligun, shine mukallaf. To sai aka sauke musu azumi. Sannan akwai mai larurar ƙishirwa, wani zai gamu da ciwo a ce lalle ya dinga shan ruwa duk awa 1, duk awa 2. Wannan ka ce ya azumi? Ba zai iya ba. Sai aka ce to ya aji azumin ya ta shan ruwansa, sai ya dinga ciyarwa. Shi kuma wannan ciwonsa na yunwa ne, kwana masa ƙarin jini ko wani abu wanda zai sa idan ba a ƙara masa jini ko an ba shi abinci ba, shi ma zai iya cutarwa. Kaga an samu na 11. Sai mai larurar farfadiya, wanda yake farfadiya, Za ka ga ya faɗa awa 1, awa 2, 3 sai ya farfaɗo, awa 1, 2, 3 ya farfaɗo. So shi ma wannan an masa sauƙi, ya sha azumi, daga baya irama, a wata ruwaya ma ba zai rama ba. Kun ga an yi sauƙi a nan. Sai aka zo kan alwala, aka ce kai alwala da ruwa, idan baka samu ruwa ba ka yi taimama. To sai zama ga ruwan kuma, amma ruwan yana da sanyi, kai ko baka da lafiya, idan ka yi amfani da ruwan zai sa maka mura, ko kuma kana mura zai ƙara maka yawanta, ko baka mura zai haifar maka da ita, ko kuma in kai zai ƙara maka jinkirin warkewar mura. Sai aka ce to ka yi amfani kai taimama in ka kai sallah, saboda wannan ruwan zai cutar da kai. Ko ga ruwan amma ya yi tsada, aka wayi gari ruwa ya yi bala'in tsada har ya wuce mai, ruwan da za a alwala ma ba a samu sai an siya, kuma in kana siyan ruwan alwala za ka rasa kuɗinka, sai aka ce ka dinga yin taimama. Ko kuma ga ruwan amma akwai hatsari a gurin, ga ruwa amma zakoki suna kwanciya a gurin, ko ga rijiyar babu guga, ko kuma ga hatsari wajen shiga wajen ɗebo ruwan, shi ma sai aka ce ka bari, wato ainihin ka yi taimama. Duk waɗannan saboda a sauƙaƙa wa musulmi. Yuridu Allah bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. To yana cikin dalilin usulul fiqi wayar da mutane kai akan wannan. Sannan ka dawo ɓangaren zakka, dama zakka ba ta hawa kanka sai an samu abu uku: haulun kamil, nisabun kamil, da kuma milkun kamil. Sai kuɗinka naka ne, mallakinka ne, kayanka ne, mallakarka ne, sai sun kai nisabi, sai sun shekara. To sai zama ɗaya daga cikin sharaɗin nan ya faɗi, ko kuma zakka ba sa mata ɗaya daga cikin sharaɗin nan ba, to shikenan kaga ɗaya abin da za ka fitar 1/40 ne za ka fitar na zakkar. In bai kai ba shikenan babu zakka a kanka, kaga an maka sauƙi, kuma sai shekara shekara. Haji aka ce ka yi sau ɗaya a rayuwarka, shi ma sai kana da hali, man istada ilaihi sabila. Kun ga ashe a musulunci babu usru, babu kunci. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Allah bai sa muku kunci a cikin musulunci ba. To haka nan duk rayuwar musulunci take da sauƙi. Allah yana nufin sauƙi ga al'umma. Yuridu Allahu an yukhaffifa ankum wa khuliqal insanu da'ifa. Yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra wa yuridu Allahu an yatuba alaikum. To saboda haka shi yasa amfanin wannan darasin da malam yake, ya kamata ɗan kasuwa ya zo ya zauna ya ji. Wata ran zaka siyo kaya, amfanin usulul fiqi ga ɗan kasuwa, zaka siyo kaya, idan ka siyo kaya sai su riƙe maka wuya, ma'ana su ƙi siyo sai ka karya su. Sai ka ga cewa to in na karya su na siyar zan faɗi, amma kuma akwai wani abu da zan siyo wanda ake yayi shi kuma zan tashi a cikinsa. Ka kaga ai ba hikima ba ne ka zauna ka tsaya da wanda ya riƙe maka wuya ya ƙi tafiya, ƙara ka karyar da shi ka samu kuɗi a hannunka ka je ka siyo wani abun da za a fita. Sai kuma ka siyo kaya a kasuwa, sai ka ga ba sa tafiya, ba sa tafiya, kuma kana da gona, to kawai sai ka kulle, suka ce an daina siyarwa, sai ka kulle, sai ka koma kasuwa ka bar su. Wata rana suka ji an ce sun tashi ana nema, ba sai ka sai da su ba. Shi yasa ka haɗa kasuwa da gona. In ka ga da wani kasuwancin ba fa duk tsawon shekara ake yin sa ba, mausim ne. Shi yasa ka ga manomin da bai da wayo sai tsaya a gona kaɗai. Ai ba ko da yaushe ake ruwan sama ba, ko? Sai zama nawa ne watannin noma a shekara? Nawa ne watannin noma? Shida. To wata shidan kuma a cinye abin da aka noma wata shidan ko? To in kai wata 6 kai noma, sai kuma kai wata 6 kana kiwo, sai zama lokacin da babu noma ka juya kiwo, ko kuma ka juya gonar ta zama za ta ɗauki noman rani da noman damuna. Amma in ba haka ba sai kaga kayi noma ka sha wahala, amma abin da ka tara bai sai biya maka buƙatar ka ba. Wataƙila ma takin da ka ciyo bashi da sauran kayan feshi ba za ka iya biya ba. Kaga sai ka dinga haɗa da kasuwanci da noman, sai zama baka ɗora wa noman nauyinka gaba ɗaya a kai ba, baka ɗora wa kasuwancin nauyinka gaba ki ɗaya a kai ba. Ka kayi dabara ka raba kafa. Idan wannan ba lokacinsa ba ne sai ka zo ka ƙarfafa wannan. Idan lokacin wannan ya zo, lokacin noma ya zo, sai ka koma gona, sai ka rufe kantinka na kasuwa. Wataƙila kayan nan da ka rufe tunda ba faɗuwa suke ba, ba lalacewa za su yi ba, lokacin da ka gama noma su kuma sun tashi. Yanzu akwai wanda ya ce min, yanzu nawa ne buhun masara? Buhun masara Har ya kai 50,000? Kai to me yasa kace kai kace 50? A ina ka gani ana sayawa 50? Mai toliyar kwano nawa ne a ciki? Yana kwano 80? E to ai dole ya fi tsada. Tunda mai kwano 40 mu muke magana. Tiya, ƙaramin tiya, babban tiya, ai ƙaramin tiya shine yake ba da babban guda biyu ko? Ƙaramin guda biyu shi yake ba da babban guda ɗaya. To babban in an ce mai 40 ana nufin ai mai ƙaramar tiya 80, babbar tiya 40. Ko? To yanzu babbar tiya nawa ke sai da ita a nan kwano ɗaya? To ƙaramin nawa? To 800 kaga shine guda biyu kenan. Mu a wajenmu sai a ce kwanon masara ya zama 1,600. To yanzu kana da mata da 'ya'ya, da mace ɗaya da 'ya'ya biyar, tiya zai ishe ku da daddare? Babban zai isa ko? To kenan kafin kai tuwo kana buƙatar 1,600. Nawa ake yi cefane na tiya ɗaya? Ko ba mai gida nan? 700. A ƙaddara 700 shine cefanen tuwo? Kayi kana yin tuwon kuwa? Haba, ai akalla ₦1,000 a kara makalla. To shikenan ₦1,000 ga 1,600 ga 1,000, an haɗa nawa? 2,600. Shine zai baka tuwon tiya ɗaya na dare ɗaya ko? To ba manama. To sau 30, 2,600 sau 30. Buga mana wani rabin.
78,000. 78.
To in za ka yi tuwon dare na tiya ɗaya da cefanansa, kana buƙatar ka mallaki duk wata 78,000.
Abinci kawai. Abinci kawai.
Ya tuwon dare. Tunda wataƙila ma ba zai isa a dafa da safe ba. Kwano ɗaya ne har safiya? Sai dai ba ƙoshi za a yi ba. To ga rana wannan fa, ba zo makaranta ba, zo asibiti ba, ba zo in haya kake ba, zo kuɗin sabulu ba, zo kuɗin wanke ba, zo kuɗin kaza ba. Kaga ashe kenan buɗe ƙofar neman kuɗi da tattalin arziki yana cikin manufar da ta sa ake karanta usulul fiqh. Sai kaga misali da mafasid, kaga khasara da riba, sai ka auna, sai ka ga abu. Amma ka ɗauko usulul fiqh kawai ka saka shi a cikin fiqhu kawai na al-ahkamu shar'iyyatul amaliyya bi adatif tafsiliya, a ka'ida ce da take wayar da kanka komai zaka yi shi da basira. Ka san lokacin ajiya da lokacin kashewa da lokacin bayarwa da lokacin kaddamarwa. Saboda haka kun ga ashe kenan wannan darasi da malam yake mana na usulul fiqh darasi ne mai mahimmanci da ya kamata a ce ɗaliban ilimi sun mallaki wannan littafi. Kuma Taisirul Wusul ila Ilmil Usul lil Mubtadi'ina wa Talabatil Ilm. Saboda haka ya kamata koya nemi wannan littafi kuma ya ƙoƙari ya dinga zuwa ana yin darasinsa da shi. Yanzu abin da ya rage, za mu buɗe ƙofar tambayoyi. Wanda zai tambaya sai ya ɗaga hannu. In kuma ka ɗaga hannu, sai na nuna ka tukunna kafin kai magana. Idan ban nuna ka ba kai magana, to zan ce kai shiru, ba za a amsa tambayar ka ba. Kai ka fara ɗaga hannu, bismillah. Alaikum salam. Na gode.
Malam, tambaya ta ita ce, malam, ni ne ke alƙalla da musulmai da kuma Kirista.
Kana hulɗa da musulmi kuma kana hulɗa da Kirista. Hulɗar kasuwa ko ta siyasa ko ta makotaka ko ta haihuwa?
Hulɗa ta kasuwanci.
Ta kasuwanci.
Sai zamana shi wannan kafirin da muka alƙalla shi ta kasuwanci, sai aka waye gari ya mutu, ma'ana bai nan. To wannan bashin da nika biya ta yi, ya sakamako ne zai kasancewa a nan duniya ko a lahira?
Ka je ka gaya wa iyalansa kana bin sa bashi?
Na gaya ma iyalansa ina biya, sun ce ba za su bayar ko ma ba su yadda ba. To ya?
Saboda ba a yi a rubuce ba. To kaga kai tun farko kai ka karya ka'idar da musulunci ya sanya maka wajen bashi. Saboda Kana ji, in za a yi bashi har na kuɗin da an riƙe maka shi zai maka ciwo. Ba ni rancen 1,000, 5,000, 10,000, 1,000, duk wani abu ne mai sauƙi. Amma an kasan za ku yi hulɗa da mutum ta dukiya mai yawa, to a rubuta, ko lauyanka ya rubuta, ko PS ɗinka ya rubuta, ko SA ɗinka ya rubuta, a sa hannu. Saboda su a gurinsu ba su yadda da verbal, saboda za a iya yin ƙarya tunda su ba musulmi ba ne. Ba za su yadda da verbal ka zo da baki ka ce kana bin wani ba, zai iya zama ƙarya. Shi sa Allah shi za ta dayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu. In aka yi rubutu, ya sa hannu, ka sa hannu, ga shaidunsa ga shaidunka, kaga in ka faɗa kana bin sa wani ya yi musu, sai a ɗauko wannan takarda. Lauyanka kuma ya duba ya ga cewa lalle a jikin wannan takarda akwai hujja na za iya zuwa kotu. Yanzu tunda sun ƙi yadda, sai dai ka ban masa. In ka ban masa, shi bai da ladan da za a ɗauka a baka ranar alkiyama, sai dai kai Allah ya duba alhakinka, wataƙila cikin alhakinka Allah ya goge maka saboda kayi asara, sai Allah mayar maka ta wata hanya ta alheri. Ka gane? To wannan shine. Gaba kuma duk wanda zaka ba kuɗi a rubuta, amma idan kaɗan ne wanda dama ko ya mutu ma zaka iya cewa na yafe maka, wannan ba sai an rubuta ba, na kusa da kai.
Malam, matsala ta abin da ya shafi auratayya. Kamar mutum da haka ana yawan tambaya ta yana da aure, sai ya kama cewa a ko kuma wurin rubutu, wurin neman aiki ko wani abu, ana tambaya ta yana da aure ko bai da, sai ya kama rubuta single single, ko kuma ana tambaya ta a shi bai da aure da sauransu. Hukunci.
Ya yi ƙarya ya ce ba shi da aure, kuma alhalin yana da aure. To sai a duba mawƙifin da ya sa ya faɗi haka. Idan mawƙif ne na misali shi aiki yake nema, sai zama ƙa'ida aikin ba a ɗaukan mai aure ko? To kai kuma ka ce kana da aure ba za a ɗauke ka ba, kai kuma dan ma ka nemi sana'a ka riƙe auren ne. Ka kaga wannan ka rubuta a takardarsa, ka rubuta ba ka da aure, amma kai ka san kana da aure. Ka gani? Amma da matar ce ka zo ka ce mata ba ni da aure, ko inda ya kamata a ce a rubuta ana da aure ka rubuta ba ka da aure, to kaga nan ne. Kaga akwai ana sa married ko a sa kuma single, to anan sai ka sa single. To anan ne malamai suke ga kayi kuskuren da zai iya kashe ma aure, domin ba a cewa ba ka da mata ko da wasa ne, ba a faɗa wannan, saboda kaka je ka rasa matar. Kai, alaikum salam, alaikum salam.
Alan tawo ba tambaya ce ba.
Kai baka juyawa ai masu tambayar. Bacci kake, Mubarak? Eh, ina jin ka.
Malam, game da akwai patient wayanda muke samu da yawa, muna son ba shawara matasa namu wayanda suna tuwa mai yawa da matsaloli na istimna'i, mai yawan matasa.
Na me?
Istimna'i.
Eh, istimna'i, masturbation, eh.
Wanda mai yawan matasa sun fanzama ciki. To mai yawa za ka zo asibiti sai ga mutane wasu wanda ba kai tunani ba sai ya kawo ma ga matsala ɗin. Idan kai mai tambaya ta ƙwarai ta adalci zai ce ma eh ga abin da to Allah malam, muna son a ba da shawara hanyoyin da waɗannan mutane za su tsoro wannan harka.
Ya shi ne abin da wannan ya ce, kawai a zo a yi musu aure. Duk wanda kaga ya shiga wannan harkar to ya matsi ne, ko ba yadda zai yi. To saboda haka shi yasa ƙara a maza aurar da shi. A irin wannan da an game irin wannan sai a taimaka masa da shahara. Ita wannan musifar in mutum ya faɗa ta yana da wahala, tana da wahalar warkewa. Ko mutum aure wani yayi sai kaga ya ci gaba da wannan musifa saboda ya buɗe wa kansa ƙofa. Shi yasa ake so, kun ga da aka zauna lafiya, da ka ɗan taso sai a yi maka aure da wuri. Yanzu aka zo aka yi ta yaƙi da auren wuri, ana kama wani ci gaba ne da wayewa. To kuma da aka hana auren wuri sai zina wuri ta buɗe ƙofa. Na kusa da kai. Alaikum salam.
Ina son a yi mana ƙarin bayani dangance da matsalar wanda aikin hajji ya wajaba gare shi, saboda na taɓa jin wani malami yana bayani akan duk mutumin da ya gina gida kuma gidansa zai kai ya iya sayar da shi ya je aikin hajji, bai je aikin hajji ba, idan ya je ranar lahira sai Allah ya tambaye.
Ba haka bane. Kafin ka je haji sai ka gina gidan da zaka zauna, sai ka tabbatar kana da abincin da zaka ci da iyalanka ka riƙe su haka je ka dawo. Shi yasa Allah bai ce lalle sai ka tara kuɗi da ƙarfin tsiya ka je haji ba. Ta manistata ilaihi sabila, sai ka samu iko aka rama kalla. To in ka sai da gidanka ka tafi haji, in ka dawo ina zaka zauna? To ai shine ba a sai da gida, amma sai zama kana da fili da ka aje saboda kadara, in ka sai da shi zaka iya zuwa haji. To wannan zaka iya sai da shi ka je kai hajjinka.
Alaikum salam.
Tambaya ta ana ita ce, mutum ne yake rashin lafiya dab da azumin watan Ramadana. So har aka gama wannan azumin bai samu sauƙi ba. So kuma haka cin wata shekara kuma dai har yanzu yana cikin wannan rashin lafiya. So da ƙarshe sai dai Allah ya masa rasuwa. So wannan azumin ɗan uwan shi za su rama ko kuma?
Eh, a ya zo hadisin na Aisha, Annabi alaihi salatu wasallam ya ce man mata alaihi sawm sama anhu waliyu. Wanda ya mutu akwai azumi a kansa, waliyansa sauke masa. In an ce waliyan mutum, akwai 'ya'yansa, akwai iyayensa, shaƙiƙai li abbansa, lu'ummansa, duk waɗanda suke kusa da shi wanda suke da hali za su iya yi masa wannan azumin. Shine abin da Annabi alaihi salatu wasallam, duk wasu fassara shi da wato na nazar, amma dai ba shi ba ne. Wannan am ne, ya shafi kowane azumi wanda ya zama tilas akan mutum, irin na kafara. Akwai azumin kafara a kansa na 60 ko na azumin Ramadana wanda da ya zama dole, ba na nafila ba, na Ramadana da makamantansu da na bakance.